Yaushe aka kai wannan zarran da zaka iya ɗaga hannu kamare ni ne?
To bari in gaya maka ji. Wallahi kaɗan ma ka gani, idan baka fita a gidan nan ba wallahi sai ka fuskanci abin da ya baka daga wajena.
Ni?
Kai?
Burin masoyi. Na tuno haɗuwa ta da ke sai in ji sanyi. Na tuno rabuwa ta da ke sai in ji haushi. Na tuno haɗuwa ta da ke sai in ji sanyi. Na tuno rabuwa ta da ke sai in ji haushi. Na tuno haɗuwa ta da ke sai in ji sanyi. Na tuno rabuwa ta da ke sai in ji haushi. Ta ya zan gyara rayuwa domin na sami dacewa? Ga abin da nake ƙauna. Ta ya zan gyara rayuwa domin na sami dacewa? Ga abin da nake ƙauna. Ta ya zan gyara rayuwa domin na sami dacewa? Ga abin da nake ƙauna. Ta ya zan gyara rayuwa domin na sami dacewa? Ga abin da nake ƙauna.
Ka saka min hannu saboda bana rigima da manya.
Kaga Nasir da kake gani? Tamkar tsokar jiki na yake. Idan har baka so ka yi rigima da ni, to kar ka sake ka ce za ka taɓa rigima da shi. Wannan shine karo na biyu da nake ganin kana mishi irin wannan. Kar ka kuma.
Shi zaka gaya fita harkata, saboda ni bana barin rigima idan har mutum ya tsallaka iyakata.
Kai, bari in gaya maka ji. Ba kai kaɗai ka iya rigiman nan ba. Mu ma mun iya, idan kuma baka shiga hankalinka ba sai mun nuna maka tamu tafi taka.
Gidanku na zo ba don ina tsoro ba. Kun sani cewa bana jin tsoron mutumin da zai iya ƙetare iyakata.
Ba ruwanmu da rigimarka da duk wata fitina da ka iya. Ni dai ina gaya ma ka kiyaye. Kuma kaga gidan nan, kar ka sake takowa ciki zuwa cikin gidan.
In dai haka kuke so, to ku gaya wa Mina ta bar gidan nan. In har ba ta bar gidan nan ba, to ina mai tabbatar muku da cewa zan dawo, kada ku ce ban gaya muku.
Wannan kuma baka isa ba. Ba kai ne kake da hurumin ka sa mata ranar da za ta bar gidan nan ba. Muke da hurumin da za mu sa mata ranar ko kuma inda za ta zauna ta zaɓa. Ba kai ne kake da wannan.
Wai shi me yasa wannan Jabir ɗin ya cika neman rigima ne? Duk inda ya je sai an yi rigima.
Wallahi ni kaina ban sani ba. Wa'annan abubuwan da ke tsoro shi yasa ba ma na son ya ce zai zo inda nake. Saboda mutum ne mai taurin kai, ba za ka iya hana shi abin da yake son ya yi ba.
To.
Shikenan. Na gaya muku sharaɗi na ni dai.
Nasir, ba da ina da tafiya a gabana ba. Kaga wannan yaran? Wallahi da sai na koya mai hankali.
Yaya, kar ka damu da shi. Ba sai ka damu da shi ba. Ni kaɗai ma na ishe shi insha Allah.
Abin da ke so da kai yanzu ka je gida. Zan shiga in yi magana da Minat.
Cap.
Minat, wai me yasa shi wannan Jabir din yake da yawan san rigima?
Wallahi ni kaina ya ban sani ba. Kawai duk sanda kaga ya zo gurina shi yake zuwa da ra'ayin kanshi, ban ma san zai zo ba.
Yanzu ya aka yi san kin zo nan?
Ni ma ban sanya aka yi sani ba.
To kin san abin da nake so da ke? Idan dai kin san kina san shi, wanda ke sanar kowa sani. Amma kuma in ba ki san shi, duk wannan hayaniyar ma bai kamata ya dinga zuwa na gidan yana mana ba.
To, insha Allah.
Burin masoyi. Burin masoyi.
Sunana Nuruddin.
Abokin Salim?
Me yasa duk lokacin da zan kira ki dole sai kin danganta ni da Salim? Amma ba laifi ba ne, tabbas abokin Salim ne ni ne.
To ya Salim ɗin yake? Yana lafiya ko?
Yana nan lafiya. Amma me yasa duk lokacin da na kira ki sai kin kira shi kin gaya masa? Ko baki yarda da ni ba ne?
A'a, kawai dai na ga a dalilinsa kake kira. Kaga idan na faɗa masa ai zai ji daɗi, zai maka godiya ko?
Eh to haka ne, tsakanina da shi duk abin da muka yi wa junanmu na kyautatawa ba godiya, saboda akwai fahimta tsakanina da shi.
Ban yi tunanin alaƙar taku ta kai haka ba.
Alaƙar da ke tsakanina da shi ta wuce haka. Daga yanzu ko mene miki, ki daina gaya masa ba sai kin sanar masa ba.
To shi kenan. Ba zan sake gaya masa ba.
Na san ku mata ba kwa rabo da siyan ɗan cakuleti ko ɗan sa kati a waya. Don haka ki tura min account number ki in ɗan sa miki wani abu.
In dai kuɗin chocolate ne, ai ba ni da matsalar shi. Na san ko a gida na tambaya za a bani.
To, kenan ni masoyiyata ba ta da wayo, ba kuma ta da hankali, da ko da yaushe Salim yake iya tura mata kuɗin da za ta sai kati, ta sai cakuleti, wani sa'in ma har ta yi shopping da su. Shi ne ni yanzu dan zan miki, za ki gwalishe ni?
To shi kenan. Idan rashin karɓar zai zama laifi a wajenka, to ba damuwa sai a karɓa ai.
Ko ke fa, ki turo min account ɗin ina jiran ki yanzu, kin ji?
Ai, wannan gayan me yake nufi da ni? 300,000 kuma? Me zan yi da shi haka?
Hello? Ya zo?
Na gani ya shigo, shi ne dalilin da ya sa ma na kira ka. Na ga 300,000, duk me zan siya da shi?
Biskit za ki siya, ko irin abin tsotson nan me ma kuke ce masa?
Kana da abin dariya. Biskit ɗin ne zan siya har na 300,000? To ina zan kai shi?
Ki ta ci, ke kaɗai, sai wanda kika ga dama ki yanwa har ya ƙare.
Shi kenan, amma gaskiya duk da na maka alƙawari ba zan sake faɗa masa ba. Wannan ya zama dole sai na faɗa masa.
Kin ga dan Allah, kin ga bana son haka. Ke fa kike min alƙawari ba za ki gaya masa ba. Kuma kin san a cikin alƙawari akwai wani haske da zarar an karya shi hasken guduwa yake. Ki zama mai cika alƙawari mana.
To shi kenan, na gode.
Shikenan. Ba matsala. Bye.
Hash, wai a ce har yanzu Nasir bai zo ba, kuma na mai kashe din akan ya zo da wuri.
To, ko maybe gosulo ne ya tsare shi, shi yasa bai zo.
Gosulo da sassafen nan? A ya dai biya wani gurin nashi dai. Lafiya lau Minat, sun tashi lafiya.
Yawwa, gashi nan ma ya zo.
Ya, Allah ya haƙuri na ɗan suna makara ne.
To, ina ganin kawai mu je ko ba sai mun bata lokaci ba.
Okay.
Minat, sai na dawo kenan.
Burin masoyi. Burin masoyi. Burin masoyi, burin masoyi, burin masoyi, burin masoyi.
Nasir, Nasir.
No.
Lafiya ko ya na kama wani abu na damun ka?
A'a. Ba komai.
Burin masoyi. Burin masoyi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Man Salim, barka dai.
Dausayi, lafiya?
Lafiya kalau. Man Salim, baka sa abin da yake faruwa ba ne?
Me yake faruwa?
Wallahi tun ɗazu ana ta magana ka dama jiya da dare ne an buɗe store an kwashe kaya, to kuma an tambayi masu gadi. An kwashe kaya a store.
An buɗe store.
Kwarai da gaske.
To Dausayi, ta yaya zan ba da dama a zo a buɗe store cikin dare a yi kaya?
To wallahi tunanin da ake ta yi
This thing happens without my consent.
Kowa dai maganar da yake kenan, tunani ake ma kaman kai ka ba da izini ma a kwashe. Shi yasa na ce bara yanzu in faɗa maka.
Ni in ba da izini a kwashe kaya da dare saboda me?
Kowa dai tunanin da yake ta yi kenan.
Excuse me, mu je kawai gaskiya.
To mu je ka dai ga halin da ake ciki.
Ya labarin mutumin?
Wai Salim kike nufi?
A'a ba, in Salim nake nufi ai zan ce Salim. Ɗayan da nake nufi mai bindigar kuɗi.
Ai, yana nan wallahi, yana nan yana ta damuna.
Daminki kuma? Wanda yake miki irin wannan hidimar zaki ce na daminki?
Hidimarsa ba ta da wani amfani a wajena tunda ba ni na sa shi ba. Ni yanzu kin gama wallahi so nake na canja layi saboda ba na so ya ci gaba da kirana.
A'a, ya ce miki yana son ki ne?
Bai fito ya faɗa ba, amma na ga take-takensa abin da yake nufi kenan. Shi yasa nake so na datse alaƙar kafin ta kai ga haka.
Eh to kina da gaskiya ki tunda kina da wanda kike so, amma dai kar ki saki shi ki kama ganye.
Salim shi kaɗai ne wanda nake da shi a hannuna. Ba na buƙatar na kama kowa, saboda duk wanda zai zo a bayansa wahalar da kansa kawai yake yi, dan ba zai samu karɓuwa a wajena ba.
Gaskiya kina son Salim ɗin nan.
Fiye da yadda kike son Nasir.
A mafarki ne. Habadi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Salim.
Ranka da isa.
Mun ga an buɗe mana sto, an fitar mana da kaya na miliyoyin kuɗi. Kuma a sani na, kai kaɗai ne kake da mukullan sto ɗin nan. Saboda haka ta yaya wannan abin ya faru?
Gaskiyar magana, in na ce ga da wannan abu ya faru ƙarya na riga ne. Wallahi ban da masaniya kan wannan abu. Abu ɗaya na riga na sani kawai, mai yiwuwa wasu wanda suke kusa da ni ne wanda sun san a inda nake ajiye wayannan makullai. Su ne suka je suka ɗauki wannan makullan suka fidda wannan kaya dan kawai a ce ni na aikata wannan abu.
Kai Salim, ka daina gaya mana cewar wannan tsautsayi ne, ka gane ko? Sto ɗin nan fa ba ɓalle mana shi aka yi aka ɗebi kayan nan ba. Do you understand? Mukulli aka sa aka buɗe. And now you are telling me that wai baka da masaniya. Da ɓalle store ɗin nan aka yi sai mu ce ɓarayi ne. Amma you are the only person wanda kake da mukullin buɗe store ɗin nan. So how can I believe with you cewar ba buɗewa aka yi ba? Kuma you are the only keyhole, kai kaɗai ne kake da mukullin nan. Daga ni sai kai a gidan nan.
Ranka daɗe, magana ta gaskiya. Ka san halina. Kuma ka san record ɗina a masana'antar nan cewa tun da nake ban taɓa ba a taɓa haɗa kai da ni wajen cutar da wannan kamfani ko a ci kayan wannan kamfani ko a yi wata almundahana ta kuɗi ba. Ranka daɗe, maganar gaskiya, wallahi ni ma ban sanya aka shiga wannan aka ɗauki mukulli aka buɗe wannan store ɗin ba. Kawai dai abin da na believe maybe wani na jikina ne aka haɗa baki da shi ake so a shafa min kashin kaji akan abin da ban aikata ba.
Kai Salim, wannan magana da kake gaya mun ai ba mai yiwuwa ba ne. Ta iya yiwuwa fa kai ne ka ba da mukullan. Aka eban maka kaya adadin abin da kake so. Daga baya kuma a mai da ƙofar mu a rufe. San zuciya kuma ta ɗan zamanin nan, what are you telling me? Ya za in yadda da kai?
Ranka daɗe, ka san record ɗina a ma'aikatan nan. Ka san halina a ma'aikatan nan. Kama daga document da kaya da ake fitarwa da bills na kwastomominmu da duk files ɗin da nake kawowa gabanka, ba a taɓa samun na wata almundahana ko haɗa kai da ni an cutar da wannan kamfanin ba. Kullum burina shine in tsaya iyakacin albashin da kuke biya na aiki. Wallahi ban san yadda aka wannan abubuwa suka faru ba.
Duk wannan abubuwan da ka faɗa, ka gane? Ai ɗan adam na iya canja hali a kowane lokaci. Wannan labarin da kake bin Salim na da kenan, yanzu zai iya canza hali ai. Saboda haka I will not believe with you. Babu yadda za a yi a ce kana storekeeper na kamfani kuma mukulli yana hannunka, a yi mana irin wannan barna ka ce wai ba tare da saninka ba. Za a iya haɗa baki mana. Za ka iya canza hali at any time.
Gaskiyar magana, abu ɗaya zan roƙa shine a faɗaɗa bincike. A ƙara bincikawa, wala Allah za a iya gano inda wannan kayan suke ko kuma a gano waɗanda suka haɗa wannan maƙarƙashiyar. Ni na san an yi wannan abun ne kawai don a ɓata ni.
Kai Salim, kada ka raina mana hankali. Mukullin nan a wajen ka yake. Kowa kuma ya san in ba kai ba wanda yake amfani a store ɗin nan. Dan haka kai za ka ɗau wannan kayan, kar ka kama mana wasa cikin al'amari.
Yallaɓai, ba maganan wasa ba ce ba.
Ban san ya aka yi ba, ba ni na ɗauki wannan kayan ba ya
Security.
Sir.
Ina ganin abin da za a yi, tunda mu Salim ya rena mana wayo. Mun yi mun yi da shi ya gaya mana gaske wannan al'amari ya ƙe ƙasa ƙasa kuma ya ƙi. To ku tafi da shi gurin jami'an tsaro. Wataƙila a can ya zayyana musu dukkan abin da ya faru. Ka gane magana ta ko?
Okay, sir. Salim, let's go.
Ranka daɗe.
Tashi mu tafi.
Ya kamata ka saurare ni akan wannan.
Tashi mu tafi.
Wallahi ban san yadda ake wannan kayan suka ɓata ba.
Tashi mu tafi.
Get him out of my office.
Tashi mu tafi. Tashi mu tafi. Tashi, let's go.
Yi waje da shi.
An gama, sir. Let's go. Let's go.
Hakin iso?
Allah ya nufa, a yi haƙuri har na so in makara.
Haba, ni ma ai ban daɗe da shigowa ba.
Yallaɓai suna can wurin semina.
Wallahi suna can, amma next week za su dawo.
To Allah ya dawo da su lafiya.
Amin.
Akwai abin da zan yi ne?
Wai a ofis kike nufi?
A ofis mana, akwai abin da zan yi wanda bai alakanta da ofis ba?
Akwai mana. Abubuwa nawa muke wanda ba su alaƙanci ofis ba?
Ban san wani abu da zan yi wanda bai alakanci ofis ɗin nan ba, amma idan akwai abin da zan yi, ka sanar da ni.
Akwai wani abu da zan gaya miki ne wacce ba ta wuce waƙar da na saba rerawa ba kullum kuma kina ji.
Tunda na saba jinta, sai ka yi wata ba za ta ginshe ni ba.
Ba ni da wata waƙa da ya wuce in ce ina son ki. Ya kamata ki bani wata amsa ba irin wacce kika saba bani ba.
Amsar da na saba baka, ita zan baka yanzu. Don haka ka yi haƙuri. Ka ɗauke ni a matsayin abokiyar aikinka, ka mance da batun soyayya.
Zainab, har yanzu dai kina nan akan bakanki.
Na faɗa maka dalilai ko ban faɗa maka ba?
Haka ne, kin faɗa mun. Fata na kawai wata rana za ki sauya. Ki amsa roƙona.
Sai mu jira mu gani ko Allah zai nuna mana rabon wata ranar. Ni zan koma wurin aikina. Mini lafiya.
Wannan soyayya tana wahalar da ni.
Burin masoyi.
Bilki? Bilki?
Burin masoyi.
Na'am?
Bilki?
Na'am?
A haka ne kamar kina rijiya sai kira nake. Kuma wacce take a cikin sanduki, me kike ne a ɗakin?
Mama, wallahi assignment nake ta yi saboda yau za a karɓa.
Eh, hakan kuma yayi. Wato maganar da nake so mu yi da ke. Kin ga yarinyar nan Ruma Sa'u bata dawo ba ga dukkan alamu, wato ba a gidan nan ta kwana ba ko?
A eh.
Wai me kike yi haka? Kina nufin za ki kare ta ne?
A'a mama, dama na ji tana cewa za ta je gidan su Zara ta karɓo kaya. To maybe ko wani abu ne ya tare ta a gidan ya sa bata.
Ba shakka. Eh, ba mamaki a wani abu ne ya tare ta a can. To sai ki bari idan ta zo sai ta gaya min da bakinta sannan in yadda. Kenan tsakaninki da Allah so kike ki kare yar uwarki. Ba shakka.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Daga ina kike?
Gidan su Zara.
Hanshakiya.